Yadda ƙasar Uganda ke taimakawa rura wutar rikici a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo na da wuyar fahimta. Ana zargin Uganda na goyon bayan ƙungiyar 'yan tawayen M23 da ke yaƙar gwamnatin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. A baya-bayan nan, shugaban rundunar sojin Uganda, Muhoozi Kainerugaba, yana yawan wallafa kalamai masu tsauri a shafinsa na X, inda yake cewa, "Mutanenmu na Kisangani, muna tafe domin ceto ku. A cikin mako guda, dakarun M23 ko kuma rundunar sojin Uganda UPDF za su kutsa cikin Kisangani bisa umarnin shugaba Yoweri Museveni, wanda shine babban kwamandan sojin ƙasa na UPDF." Waɗannan kalamai na Kainerugaba, wanda ke zama ɗa ga shugaban ƙasa Yoweri Museveni, sun haddasa tsamin dangantakar diflomasiya a lokutan baya. Tun daga shekarar 2021, Uganda ta jibge dakarunta a yankunan Ituri da kuma lardin arewacin Kivu a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo bisa sahalewar gwamnatin ƙasar don kakkaɓe ƙungiyar 'yan bindiga ta Uganda, wato ADF, mai alaƙa da ƙungiyar IS. A shekarar 2024 kuwa, ƙwararrun masu bincike na Majalisar Ɗinkin Duniya sun bayyana cewa 'yan leƙen asiri daga ƙasar Uganda sun bayar da goyon baya mai tasiri ta bayan fage ga ƙungiyar 'yan tawayen M23. Sannan, Jamhuriyar Demokradiyyar Congo na daga cikin cibiyar hada-hadar kasuwanci da kuma babbar cibiyar haƙar zinare, wanda wannan zinare na daga cikin manyan kayayyakin cinikayyar ƙasa da ƙasa ta Uganda. Saboda haka, ana ganin Uganda tana taka rawar gaske don neman cimma burinta a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da kuma yunƙurin ƙarfafa tasirinta a yankin.